A duk inda makiyinka yake, ba zai taɓa kakkautawa ko ya sassauta daidai da minti ɗaya ba a duk lokacin da ya samu wata dama ko bai kankanta ta ya cutar da kai. Makiyinka zai ta amfani da salo da dabaru kala-kala don ya ga ya haddasa maka matsala, ko dai ya ga bayanka gaba ɗaya, ko ya jefa ka a cikin damuwa ta yau da kullum. Gwamnatin sojin Nijar tun daga lokacin da ta kafu bata gushe ba tana fuskantar zagon ƙasa daga Faransa da yaranta. An ce za a yaƙe ta, an yi barazana da za a kai musu hari, an musu barazana da abubuwa kala-kala, da ƙarshe suka zo suna zargin ana ɗaukar nauyin wasu 'yan ta'adda don su haddasa fitintunu a cikin gida. Hakan ce ta sa gwamnatin sojin ƙasar ta samar da tsari da talakawan ƙasar za su riƙa sanda jami'an tsaro duk lokacin da suka ga motsin wani mutum wanda ba su yarda da shi ba. Koma dai yana ɗaya daga cikin damar da maƙiyan Nijar suka samu domin su cutar da ƙasar, ganimantar wani mawaƙi a Najeriya wanda ake ce masa Rarara, wanda babu dare babu rana ba shi da aiki sai ɓatanci ga mai girma shugaban ƙasar Nijar, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Sai dai Rarara ya fuskanci cin sabula hatta daga gida Najeriya. Domin kuwa shahararrun malaman addinin musulunci irin su Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ba su gushe ba suna masa martani tare da sukar shi akan abin da yake aikatawa. Ta za a yana mawaki shine zai iya zuwa ya riƙa sukar shugaban ƙasa akan abin da ba shi da ilimi? Wannan wani irin mutum ne? Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya yi takaitaccen martani ga Rarara game da abin da yake na rashin girmamawa da cin mutunci ga mai girma Janar Abdurrahman Tchiani. Haka zalika wani malami daga jamhuriyar Nijar shi ma ya yi tsokaci a kai tare da martani da buɗaɗɗen saƙo zuwa ga mawaƙi Rarara. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu gabatar muku a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Babu wata ƙasa a duniya da bata da maƙiya waɗanda suke yi mata zagon ƙasa suke son faɗuwarta. Ya kuma ƙasar da aka yi wa mulkin mallaka tsawon lokaci ƙarshe ta ce bata yarda da turawan mulkin mallaka ba, tana son 'yancin kanta. Dole ne za ta fuskanci tsangwama da zagon ƙasa ta kowace fuska. Juyin mulkin da aka yi a Nijar wanda ya canja fasalin ƙasar, ya kori demokuraɗiyya, ya kawo sojoji waɗanda a halin da ake ciki yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya ta nemi da su gaggauta aiwatar da zaɓe a cikin ƙasar. Kowa riga ya san irin ta taɓar da aka yi ta yi tsakanin ECOWAS da gwamnatin sojan Nijar ɗin, inda ECOWAS ɗin ta rinka tuƙen za ta yaƙe su, ƙarshe dai ta zo tana lallashin su koma cikin wato ECOWAS ɗin, kamar da ta lallashi Mali, Burkina Faso daga cikin ƙawayen Nijar ɗin. An wa Nijar barazana kala-kala, kamar yadda Janar Abdulrahman Tchiani ya faɗi irin barazana da ainihin wato zagon ƙasar da ake shirya musu shine ƙoƙarin samar da ƙungiyoyin ta'addanci irin su Lakurawa da sauransu da nufin afkawa Nijar. Ba zai yi ƙasar da take cike da irin wannan katsalandan ɗin ba ta kasa samarwa da kanta tsaro ta kowace fuska. Bayan sojoji da makamai da za ta mallaka, dole ne ƙasar tana buƙatar na'urori na zamani da za su ba ta tsaro, haka zalika hanyoyin sadarwa tsakanin talakawan
ƙasar da jami'an tsaro.
Ba shi shawarwari na gari da za su taimaka mishi wajen gudanar da ayyukan da suka rataye a wuyan shi a nan Cour d'appel ta nan babban birnin Yamai. Sai kuma ƙungiyar 'yan jarida wadda a yau ne ta kaddamar da soma wani zagaye a cikin ƙasa domin wayar da kan al'umma akan son junansu da son ƙasarsu cikin ƙasa baki da cewa da Caravane de sensibilisation. Wannan kin kuma bisa umarnin ministan cikin gida ne. Ga dai ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Kun san game da gurɓata hali na tsaro, ministan cikin gida ya ƙirƙiro wani concept wanda ake cema defense civil. Menene defense civil? Kaman ya zama wajibi ga dukkan ɗan ƙasa in ya ga wani abu da zai cuta ma ƙasar shi, ya gaya ma, ya shaida ma jami'an tsaro don a ɗauki matakai. Don gami da wannan ne yau akwai caravan wanda réseau na journalist mai kula da qualité da harkar bonne gouvernance muka kaddamar da wannan lancement kin. Za su gewaya cikin ƙasa su yi sensibilizan mutane don kowa ya kama wannan initiative kin da magabatanmu General Tchiani da NCNSP da mamburkin gouvernement suka ɗauka don a samu a kawo ƙarshen tashin hankali da muke gani nan da can. Kuma kowa muka yi amfani da wannan dama mu yi kira ga 'yan uwanmu 'yan tawaye wanda suka ɗau matakai don su yaƙi ƙasarsu su zo. Kowa yana da gurin shi, kowa ya zo ya aiki, kowa yana samun abin da zai yi don mu gina ƙasarmu tare.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka abin da ya sawaka a yau kenan.
Sakamakon fitintunan da suka taso bayan da mawaƙi Rarara Ya ci gaba da yin waƙoƙin ɓatanci da aibanta mai girma shugaban ƙasar Nijar, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya yi martani game da wannan abu da Rarara yake yi, kamar da wani malami daga Nijar shi ma ya aika da nasa buɗaɗɗen saƙon.
Wani abu kana kallon sa ɗan ƙarami amma babba ne. Ba don muna so muke magana ba, muna yi ne a bisa lalura. Duk wanda yake ƙasan nan ya san kwanan baya an ta cece ku ce tsakanin Najeriya da wa da Nijar. Kuma mu tsakaninmu da Nijar ba abin da ke tsakaninmu sai alkhairi da mutunta juna da ganin darajar juna. Domin abin da ya haɗa mu da su addini ne, mu kuma ba mu da abin da ya kai addini. Cin mutuncin mutanen Nijar cin mutuncinmu ne, maƙwabtanmu ne, ‘yan uwanmu ne na jini, ‘yan uwanmu ne na addini. To tsakani ga Allah, ko da mutum yana ganin yana da alaƙa da gwamnati ko yana da alaƙa da wasu masu zuga shi, akwai abin da ba za mu yarda da shi ba. Kwanan baya 'yan Nijar sun ta zagin Najeriya sakamakon ɗanmu wannan Rara mawaƙi yana zagin su, yana zagin shugabanninsu, su ma suna zagin shugabanninmu. Bahaushe ce ɗan kuka mai jama uwa ta mai jifa. Yadda na ga ana zagin mahaifiyar Rara, abin bai min daɗi ba, saboda mai dattijuwa ce kuma ba ita ta aike shi ba, kuma wani baya wato wala taziru waziratun wizra ukhra, ita ba ta ɗauke laifinsa dan tana mahaifiyarsa. Amma Bahaushe ce idan an bi ta ɓarawo sai na mai mabi sawu, shi ma a kalli abin. Ko a satin nan ko a kwanakin nan wannan Raran ya sake fito da waƙa na zagin shugaban Nijar. Yau idan wani ya kafa kyamara a Najeriya yana zagin shugaban Nijar, abin da yake cewa yadda yake wawan cikinmu can ma fa akwai wawayen. Dole su zo su zagi shugabanninmu, dole su zagi ƙasanmu, domin yana zagin ƙasarsu, yana zagin mutanensu, yana musu fatan sharri. Mu ma dole haka za a yi mana. To wannan abun a matsayinka na musulmi, duk wanda yake ƙoƙarin tada husuma kamar yadda Rara yake yi, bai kamata a ji kana sauraron shi ba. Ana ganewa? Mu mutanen Najeriya ba ma tare da maganganun da Rara yake wa shugaban Nijar. An yi juyin mulki. Shugaban Nijar Abdulrahman Tchiani shugaba ne kan al'ummarsa, kuma al'ummarsa suna son shi, al'ummarsa suna masa fatan alkhairi. Abin da ya dace da mu 'yan Najeriya, in muna da fatan alheri, mai wa shugaban Nijar da jama'an Nijar fatan alheri. Idan ba mu iyawa, mu ja bakinmu mu yi shiru. Amma a riƙa samun mawaƙanmu daga nan suna zagin su ba daidai ba ne. Mawaƙan Nijar sukan zago Najeriya kuma su zagi shugabannin Najeriya, amma ba sa yin haka sai idan wannan Raran ya tsokano su. Jama'a muna ganewa? Kuma Annabi ya ce albadi wa azlamu, wanda ya fara shi ya fi zalunci. Wannan wallahi baya mana daɗi ko kaɗan. Kuma duk abin da zai faru na husuma, da haka husuma take tashi da irin wannan zage-zagen. Don haka muna kira ga al'ummar mu, mu koyi mutunta juna. Matuƙar baka mutunta mahaifina ba, kaga kai ma baka nemi in mutunta mahaifinka ba. Ba daidai ba ne. Mawaƙa a yi waƙa ta ilimi, a yi waƙa ta neman abinci, don mawaƙi maroƙi ne. Ka yi roƙonka da neman abincinka ba tare da cin mutuncin wani ba. Yadda kake ganin girman Tinubu a wajenka, haka fa Abdulrahman Tchiani yake da girma wajen jama'arsa. Babu dalilin da zaka zage shi don kana neman wani abu na duniya. Wannan ba daidai ba ne, kuma ba mu tare da masu irin wannan tunanin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ai, Rarara yana cikin azabar Allah, amma wasu ba su gano haka ba. A ‘yan uwa, na ga mutane da dama suna ta'addoyi a kan Rarara. Rarara ba wa Allah ba ta kai addu'a a kansa ba. Akwai wata azaba da yake ciki wadda shi kaɗai ya san yadda yake ji akan wannan azabar da yake ciki. Azabar ko ita ce. A kamin in yi bayani a wannan bawan Allah mawaƙi, ni ba raddi zan yi akan abubuwan da shike faɗa ba, saboda abubuwan da shike faɗa shi kan shi ya san ƙarya ce. Sannan a mutanen kirki a Najeriya sun san cewa Rarara ƙarya shike akan abubuwan da shike faɗa. Sannan ko ba ɓangaren mutanen banza ma waɗanda ba na kirki ba, ba kowa ke goyon bayansa ba, don sun san ya tsoma baki akan abin da bai shafuwarsa. To amma miye dalilin Rarara na wannan aikin? Na faɗa a wani bidiyo na da ya gabata.
Rarara ba shi na yin wannan aikin ba ne dan Bazoum. Ya ku 'yan Nijar ku sani, da wasu daga cikin 'yan Najeriya, wallahi ba dan Bazoum shi ke yi ba. Saboda da an kai Bazoum juyin mulki an yi shekara guda da kusan rabi, Rarara bai yi waƙa ba akan shugaban ƙasar Nijar. Janar Abdulrahman Tchiani bai yi waƙa ba. Wani lokaci ya fara waƙa, ya fara babatu, shi na lokacin da an ka tona ma Tinubu da su ne suna horba asiri akan irin yadda ake haɗa kai da su ana kisan 'yan Najeriya. An taɓi masu gidansa, to shi a wannan lokacin ya taso ya laɓe ga Bazoum, amma ba dan Bazoum ba ne. Duk waƙar da za shi ai kaji ƙarshe shi na kawo shugabanninsa ko shi na yabonsu. To ba dan Bazoum shi ke ba, mu muna da hankali, mun san abin da muke yi. Ba dan Bazoum ba ne. In dan Bazoum ne, tun da an kai Bazoum kuɗi taron ne ya kamata ka fara waƙa akan cewa dole sai an saki Bazoum, sai an maido shi musu mulki, ba sai daga baya ba lokacin da an ka tona ma shugabannin ka asiri. Wannan kenan Rarara shi na yi ne dan shugabanninsa. Sannan kai co yanzu Rarara duk zagin da za a yi wa ma'aifiyarka, amma saboda abin da za ka samu na duniya ka yarda a zage ta. La hawla wala quwwata illa billah. Aini wallahi billahi akan ma'aifiyata, dalilin Allah, saboda Allah da manzon Allah ɗai za a yi taɓacin ta in hankura ba yadda ni iya, saboda sun fita. Amma in ba su ba, duk wani da ya shahi duniya akan ma'aifiyata wallahi zan hankuri da shi, balle in yi abin da a zagi ma'aifiyata dan a bani kuɗi. La hawla wala quwwata illa billah. To Rarara da kasance shina wa'annan zage-zagen, ba sai na bayani akan cewa bai da wani abu Nijar, babu abin da ya shafe shi, a'a. Wannan zage-zagen da shike yi ba Nijar ɗaya fara ba, yayi akan shugabanni na Najeriya. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya jarrabi Rarara da bala'i na tsoro. Wannan shi kaɗai ya isa bala'i, tsoro. Duk inda zai da jami'an tsaro, bai isa ya tahi inda yake so, a lokacin da yake so, a yadda yake so ba, bai isa ba, wallahi ƙarya ne. Ko zai tahiya sai lokacin da jami'an tsaro suka diba ya dace da yadda ya kamata shi tahi, gaba ɗaya sai mai raskwana. Ko kwanko ya faɗo baya ne sai ya zabura. Duk dukiyar da Allah ya ma, in Allah ya cire ma tsoro, in Allah ya haɗa ka da tsoro, wallahi ya ƙare da kai. Shi yasa cikin ni'imomin da Allah ya ma Larabawa da shi ke ba da labari, ake musu jawabi a cikin suratul Quraish, da aka ce li ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was sayf, sai Allah ce mi allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, shine wanda ya ciyar da su daga yunwa, sannan ya amintar da su daga tsoro. Domin in ya zan baka da yunwa baka da tsoro, to Allah ya gama ni'ima. Amma in baka da yunwa amma akwai tsoro, kamar da shugabannin siyasa suke, ga dukiya amma ga tsoro, to akwai bala'i. To sai ya zan Rarara shi na dukiya amma akwai tsoro tare da shi a cikin zuciyarsa. Saboda mi? Saboda cin mutuncin da ya ma wasu al'ummomi, wasu shugabanni. Kuma wannan bala'in da yake ciki sai ya mutu yana ciki. Ina son yan uwa ku gane wannan. Sai Rarara ya mutu shina cikin bala'i na tsoro. Har 'yan siyasa sun yi Rarara kwanciyar hankali. Tunda ɗan siyasa yau in ya sabka, shikenan ya yadda mangwaro ya huta da kuda, ya da ƙwallon mangwaro ya huta da kuda. Duk tsaron da ake ma ɗan siyasa a yau, da ya sabka shikenan an bar tsaro ne. Sai dai a ce ga tsohon sanata, ga tsohon ɗan majalisa, ga tsohon ciyaman, ga tsohon gwamnan kaza, shikenan ya rabu da wannan. Duk wannan tsare-tsaren shikenan ya ƙare. Amma kai kuma babu ikon, amma sai ka mutu cikin tsoro, cikin tsaro. Dan in babu tsaron wa'ancan da ka cima mutunci, akwai mutanensu. Kenan kaga wannan bala'in sai ka mutu ciki, shi kaɗai ya ishe ka bala'in tsoro. Duk abin da ka mallaka a duniya, in dai kana tare da tsoro, wallahi Allah ya kare da kai. Ba za ka taɓa jin daɗin zaman duniya ba matuƙa akwai tsoro cikin zuciyarka. To wannan shine azabar da Allah subhanahu wataala ya ma Rarara, wadda sai ya mutu a cikinta, shine tsoro da ya samai ta inda duk za ta ko a Najeriya duk inda za ta cikin tsoro yake, balle a ce shigo Nijar ko shiga wata ƙasa. To wannan ita ce azaba wadda Allah tabaraka ta'ala ya ma Rarara tun duniya, saboda saka ma'aifuwar da ma'aifiyar ta yi mai, amma dalilin ta ana ci mai mutunci, amma kuma bai waiwaya ba saboda abun duniya kawai. To wannan bala'in ya ishe ka kamin wani bala'in shi zo ma gaba insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Godewa Allah, tunda a baya dama har yanzu ban ta ga maida mashi martani ba. Eh, ban ta ga maida mashi martani ba. Har yanzu waƙa ta maraba da waƙoƙin shi ne nake yi. So abin ana yin shi ne gaskiya, zance na tsakani da Allah, kowa ne ya sani ana yin abu a waje, ba ana yin ba ne abu a cikin duhu ne ba ake yin shi ba ne ba, ƙararra ne ake yin shi. So mawaka na Niger waɗanda suka yi ƙoƙari a bisa kan tahiyar CNSP tun daga mulki, tun daga juyin mulki kawo zawa yanzu, ba wai da rara yayi waƙa muka mayar mai da martani ba ne za a cewa an san da muna waƙa ko kuma a wani abu da ba. Abin ne muka gani gaskiya, fi sabilillah gaskiya an fi kishin wasu ƙasashen, an fi kishin mawakan wasu ƙasashe. Mu na Niger ɗin ba ɗauke ba bakin komi ba. Saboda me? Mun gani Maraɗi, mun ga abin da aka yi Zandar, mun ga abin da aka yi Yamai, mun ga abin da aka yi da sauran garuruwa. Babu wanda suka buga suka kwashe kamar su wa'inda ake kallo makiya. Su ne ake kallo a matsayin makiyan, kuma su ne aka yi tallafa ma. Ba wai gani ba, ni na tabbata babu wani mawaƙi ɗan Nijar wanda zai fito ya ce an tallafa mashi daga wata kafa ta cikin ƙasar nan, kama daga masu kuɗin mu zuwa gwamnatin ƙasar mu, mu ba mu ji ba. So a haka yanzu abu ya dinga tafiya, kuɗin mu ne ho muke finance muke yin wannan abubuwa, kuma muna yi abin mu dan ƙasar muke yin abin, dan ƴan ƙasar, dan gwamnatin ƙasar. Ita zance na tsakani da Allah, a hutuwa ga ma juna gaskiya. So wannan magana ce wadda lokaci ne muke jira, mun yi ne haka mu gani SK za mu iya samun tallafi daga wasu, ko kuma a huto ma daga wata kawa a ce mana wannan abin da muka yi ma mun ma yi ƙoƙari ko mun kyauta, wannan ma ni ba mu samu ba. So magana ta tsakani da Allah, mawaƙan Niger kaman ba a ɗauke mu ba har yanzu a matsayin mawaƙa. Wasu mawaƙa na wasu ƙasashe ko kuma na wasu gurare su za su huto, mu da muke dasa abin, mu ke dasa inuwal, me su ke shigowa su sha inuwal. So na gode masoya, Allah ya ƙara mana danƙon zumunci da kuma haƙuri da juna kamar yadda na saba hudi kullum. Daga naku artist RB Municipal garin Zandar. Na gode, na gode, na gode sosai. A sha waƙar Dauda Kahutu da lafiya. Na gode.